Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Jeren gidan lecture na na rikicin kuɗi ina tafa da watan ɗaya. A watan ɗaya ne aka samu abubuwa sun bayyana sarari. Bahaushe ya ce sarari mai ƙara gudun doki. Ƙarshen tika-tika ya ce tik. Bahaushe da ya tashi sai ya ce kasuwa ci mai tsoronki. Kasuwa ci mai tsoronki. Ina nan na yi shiru na tsaya ina nazarin maganganun nan kawai sai na tuna wata kalma. Inda Bahaushe yake cewa tsafi gaskiyan mai shi. Sai ka natsu za ka gane abin cikin lissafin hankali. To watan ɗaya. Menene siffan watan ɗaya? Dukkanin lokacin da ya zo a watan Janairu, da yawan 'yan kasuwa suna gane ɓullowar watan saboda ƙarancin shigowa kasuwa. Ana tsaye ne cak. Dukkanin waɗanda suka aka yi musu alƙawarin kuɗi na kwangila ne ko na wani ko ma na menene za ka ga ana watan mene ɗaya. In baka manta ba na maka taken watan bakwai. Yau ina watan ɗaya. Watan ɗaya wanda ya kasance mu kuma zai zo mana da alkhairi. Watan ɗaya wanda ya kasance cewa muna cikin farin ciki da annashuwa. Watan ɗaya wanda ya kasance cewa ƙarshen tika-tika tik. Watan ɗayan Pioneers Sidarians wanda ya kasance ya zo musu da komin nisan jifa, to ƙasa ne zai faɗo. Duk menene ya shimfiɗa maka wannan tabarman? Haƙuri. Duk menene ya kawo ka yau? Haƙuri. Ka ƙara haƙurin don ka ga goben, saboda muna watan ɗaya ne. Za mu fita mu shiga na biyu, za mu je na uku. To a watan uku da ka tsaya sai kai birki iya nan, sai ka kalli kwanaki nawa? 14. Sai ka ƙara kallon kwanakin na 28, sai ka ƙara biyu ya matsa da kai 30. In ka bi lissafin daki-daki zai fitar maka da abin da ake buƙata da ka yi. Me ake so da ka yi? Ka yi haƙuri, ka jira kuma ka daure. Ka san dalili? Saboda ka tanaji garkuwa, abin tare yaƙi. Dukkanin wani yaƙi da zai zo maka na inflation, dukkanin wani yaƙi da ya tsayar da kai a matsayinka na stagnation, dukkanin wani yaƙi da ya zo maka na recession, dukkanin wani yaƙi da ya zo maka na poverty artificial, to ka mallaki mene? Garkuwa, abin tare yaƙi. Dukkan wanda yake buƙatan sukuwa doki yake nema. In ka nemi ɗan jaki, za ka ga ƙunci da ɓacin rai bayan da Allah baya yi. Dare ɗaya Allah yake yin bature Hausa ce. Ubangiji ta'ala in ya ga dama, ya yarda ya amince, yau izuwa gobe za ka gan ka ka zama mene? Bawa nasa nagari. Zai azarta ka. Ubangiji ta'ala in ya so ka da arziki, duk duniya ko da ana haɗa maka kunama da buhu, ana shafa maka karara a saman gado, ana haɗawa da kambun baka, duk sai su zama maka mene? Arzikin gangan jiki. To sara da sassaƙa ba zai taɓa hana gamji ya toho ba. Dukkanin wasu wanda suke wannan da'irar Pioneers, Sidarians, mentoci mun zama gamji. Sara da sassaƙa baya hana mene? Gamji toho. In ka riga ka zama mene? Duk lokacin da ka zama abin zai dinga baka mamaki. Za ka dinga kallon to ya aka yi hakan, yaushe hakan ya faru. Abin al'ajabi ne, kaman wasa sai ka dinga ganin abin yana tabbatuwa. Saboda maganganun suna tafiya ne akan siffan hange da nisan tunani. Malam, an harbe ka, an yi maka nuni, an zage ka, an cakale ka, an nemi a faɗa maka mugaye da baƙaƙe irin na maganganu, amma sai riga sai ka zama kanki. To bai kamata ka ɗimauce domin mai harbi ba. Kar ka ɗimauce. In dai ka zama kanki, to ba ka ɗimuwa domin mai harbi. Dukkanin wani wanda zai harbe ka da mugayen maganganu, ka daure, ka cije kuma ka jira. Dukkanin wani wanda ya kasance zai zage ka, ka daure, ka jure, ka jira. Dukkanin wanda ya maka nuni da baki, ka daure, ka cije kuma ka jira. To saura ƙiris jifan yara. Watan ɗaya mai tarin albarka gare ka, gare ni, gare mu duka. Amma sai ka yi mene? Sai ka yi haƙuri. Ka san dalili? Wani marubuci ya tabbatar da cewa shi so sarki ne. In aka fassara maka abin yana da faɗin gaske. Dukkanin abin da kake so in ka je fadarsa, wallahi wajibinka ne ka risina kuma ka kai dattaku, sai kuma ka yi haƙuri.
Za ka ga abin da kake so ba ka son wani ya zagi wannan abin, juriyan. Za ka ga abin da kake so ba ka so wani ya kushe wannan abin. Ya kake ji a ranka in an kushe maka Pi? Ya kake ji a ranka in an kushe maka Sidra? Ya kake ji a ranka in ka nemi mutane ka ba su haske suka ƙi karɓan hasken? Ya kake ji a ranka in kana kallon yes ga wani abu da zai taho kana buƙatan ‘yan uwansu ka su zo suka ƙi yadda su karɓa, hasafi ma zagin abin suke yi? To ya kake jin wannan ɓarɓashin zagin da ƙuna da yake cikin ranka? To so kenan. So kenan sarki, saboda duk lokacin da so ya kai sarautar shi miƙewa take yi saboda yanayin tafiyan da takunsa. Ya Allah ka iya mana, Allah kuma ka sa mu dace. Duk wannan bayanan da na yi, na yi maka shimfiɗa ne kafin na zo kan da'iran bayanin. Ina zaune tuƙuru, na rungumi wayata ina kallo, sai na kasance wanda nake bincike ba don komai ba saboda na ga abin da Donald Trump ya zo da shi. Already Allah ya fi annabi sani, na yi bayanai tun a baya. Amma akwai abubuwan da ya kamata mutane su kalla, abu zuwa uku. Kar mu fita a cikin uku, mu tsaya a uku. Fasihan mentocin wanda na kasa kunne na ji don su hutashar da maybe nazarin fahimta na. Ubangiji Ta'ala bai sa hankalinsu ya kai gurin ba, kuma sun sani, kai ma ka san da abu. Ba komai ba ne illa za ka iya tuna cewa kafin zuwan Donald Trump saura sati 2 an kunno wata cuta da ta addabi China, har Najeriya suna ikirarin kullewa, har an fitar da circular cewa wannan cutan ta fi coronavirus bala'i, har muna tunani da rubuce-rubuce da muka karanta tabbaciyar cewa za a rufe duniya. Na daɗe ina faɗa ma mutane a voice na a baya, abu uku zai faru: in ba a yi yaƙi ba za a rufe duniya, in ba a rufe duniya ba za a shiga bala'in inflation da zai kasance ba wani mafita kawai illa a karɓi mene? Cryptocurrency. Amma ta yaya abin zai iya faruwa? Abu guda biyu yanzu ni a tunanina sun yi failing, ɗayan ne kawai nake jira. Ba kuma tunanina ba ne, ilimin kallo ne ya sa na fahimci haka. Donald Trump yana tashi da ya shigo sai ya tabbatar ma da cewa ba wata ƙasa, ba wani ƙasa a duniya da za America za ta ƙara tallafa ma da kuɗi a yanzu sai ya kai wata nawa? Uku. Shi yasa na ce mu tsaya a cikin uku. Pi Network zai zo ba tare da ɓata lokaci ba da ƙarfin Allah da buwayarsa a cikin watan nawa? Uku. Kwatsam sai Donald Trump ya ce ya yi withdrawing ɗin America a cikin ƙungiyar kare lafiyar bil'adama a duniya, ita ce World Health Organization. Me yasa? Saboda ana jefa su cikin shiga uku. A gefen tattalin arziki suna samun matsaltsalu, kamar yadda ka sani cewa America tana fama da bashi a duniya wanda ta fi kowa cin bashin, amma bashin suwa take ninka mawa? Mutum uku ne. Zai kasance akwai World Health Organization, zai kasance akwai NATO, zai kasance akwai irin su UNICEF. Sannan a ƙarƙashin waɗannan abubuwan guda uku sai aka fitar da mene? Da ƙungiyoyi. Ƙungiyoyin da suka shafi Red Cross, ƙungiyoyin da suka shafi Non-Governmental Organization, ƙungiyoyin da suka shafi UNICEF, ga su nan bila adadin, ba abin da suke jefa America da duniya a ciki illa shiga uku. To Donald Trump yana so ya cire ƙasar shi a cikin wannan ukun, amma yana jiran nan da wata mene? Uku, saboda ba za a ƙara tallafa ma wata ƙasa ko wani abu a duniya ba har sai nan da wata mene? Uku. Sai na ce ansa ta ta fito, kai ma za ka ji ansan. Duniya tana yunƙurin canza sauyin akalan tattalin arziki ba don komai ba saboda komaɗaina da naka. Dole ne in ana son kan kaza ya ji gishiri, to sai an bar shi ya tsumama, in so samu ne shi ma ya kwana uku a cikin tukunya. Bayan an sauke amma sai ka ji an ce kai, naman nan ya jiƙu kuma ya yi laushi, ko ina magin zai mene? Zai ratsa. Ɗan uwa, in kai haƙuri kusurwa uku ne, ko ina magin zai ratsa. Batun na me? A cikin wata 3 ne za a san cewa ina aka dosa saboda kai da ni. A cikin wata 3 ne ake switching a hankali saboda kai da waye? Da ni.
Ba a taɓa samun abin da aka yi amfani da shi aka ci duniya da yaƙi ba cikin ƙanƙanin lokaci irin madubi. Amma ya aka yi aka gano madubi? Masanin da ya hankalci haka sai da ya kalli idon ɗan adam, sai ya kalli abin da yake ciki da abin da yake transparency, ta ina zai iya procreating, sai ya ƙirƙiri madubi, inventor shi. Ka je ka bi tarihin, amma ka gaya mun makarantar bokon da ya yi. Abin da yake cikin ukun da nake so na faɗa maka, ba a da buƙatan bokonka ko certificate ɗinka a wanda yake ƙirƙirar legacy a duniya. Ka je ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Ba a taɓa samun mutumin da ya san ɗan adam fiye da ɗan adam ɗin kansa kamar Annabi Muhammad a duniya ba. Bayan gwanina ya yi wafati, sahabbansa suka bi bayansa, sai aka samu wani fasihi da ake kiran shi Ibn Khaldun. Duk tashin hankalin rashin imani irin na Bayahudi, sai da ya sallama ma wannan Balaraban. Kai bari ka jima. Sai da ya zauna ya rubuta littafi, ya ƙirƙiri course a jami'a da ake kiran shi sociology. Dalilin mene? Ibn Khaldun. Da suka tashi sai suka ce the founding father of sociology, sai aka ce maka Ibn Khaldun. Saboda ƙwaƙwalwa, baya rubutu balle ya ce zai aje maka tarihin wani abu. Tafiya yake yi a ƙafa, amma sai da ya zagaye duniya dukanta. Kuma ya san geographical aspect ɗinta a ƙwaƙwalwarsa, kuma ya san al'ada na kowane irin gari na mutane, ya san abin da suke ci, ya san addininsu, sannan in ya zauna yana musu bayani, su ne suke rubutun, amma shi daga ƙwaƙwalwar shi abin yake fitowa. Allah ya yi ma Larabawa ni'ima na ilimi. Ka je ka bi tarihin mutumin da ya kasance shi ne first likita a duniya, Balarabe, wanda ya ƙirƙiri hasafin lissafi a duniya, Balarabe ne. Amma aka zo maganan imagination with a thinking da yake valuating ɗan adam, kuma in ka zo kan irin su Aristotle sai ka zauna sai ka natsu saboda ka ji iyayen physics. Wannan voice ɗin duk yana cikin mene? Watan ɗaya. Me ake so a faɗa maka? Lissafinka. Me ake so a cire ma? Abin da zai kasance ya cire maka dukkanin wani datti saboda dafin da yake jikinmu ya fita. Wannan shekaran ba shekara ba ce da za ka zo ka yi tunanin za ka baje kolinka, sai ka natsu. Saboda kifi yana ganin ka mai jar koma. Ya kamata ga baki ɗaya waɗanda suke cikin space ɗin nan su kasance a ankare kuma su kasance wayayyu. Duk lokacin da ka fito da ashana, ɗayan biyu ne. Walau dai ka ƙyasta ka nemi wuta, ko kuma mene, ka sakaci kunnenka don ba wani tsinke a kusa da kai. To a cikin watan ɗaya abubuwa sun faru. Donald Trump da ya tashi, kafin ya zo sai aka ga wuta ta ɓarke a Los Angeles. Amma ta yaya? Saboda suna da wani conflictical abu underground wanda ni da kai ba mu sani ba. Wasu daga ciki ne suka sani. Akwai wasu mutane a duniya da ake kiransu dark forces, black hat, global elite with a what? With a tyranny idea da suka yi blocking ɗin ni da kai, sai suka jefa mu cikin uku, sai muka shiga uku. Sai suka yi kasance sun yi manipulating ɗin ƙwaƙwalenmu, sun yi manipulating ɗin kuɗaɗenmu, sai ya kasance kuma suna amfani da lafiyarmu don su amfani kuɗin da yake duniyan nan. Sai na baka labari na ce kuɗi yana da rikici a ciki. Abin da zai baka mamaki a can cikin cewa kuɗi yana da rikici a ciki, in ka kalli mutanen da suke juya akalan kuɗi a cikin mutane na gida biyar ko gida shida ko bakwai approximately, aƙalla iya kuɗin da yake cikin wannan gidan kawai, kuɗin duniya gabaki ɗaya, a cikin kashi 100 su suke juya kashi 77 na kuɗin duniya, gida biyar zuwa shida. Kashi nawa ne yake yawo? Kashi uku. Shi ne ya haddasa mana wannan rikicin da muke ciki. Kuma shi ma ba su bar shi ba fa, sai da suka bi shi da ƙungiyoyi don su hana ku zaman lafiya. Saboda kuɗin yana da mene? Rikici a cikinsa. Ina zaune sai na ga Donald Trump ya ɗauki biro ya sa hannu a matsayin tafiyan cryptocurrency. Sai na ce ma na kusa da ni, to wane an zo wajen fa. Ya ce, Malam Sadiq, ina aka zo? Na ce an zo. Yau irin wannan ranar nake jira. Ɗaya daga cikin abin da Donald Trump ya yi ya burge ni, alƙawarin da ya ɗaukan ma wata mata ya cika, zai saki ɗanta.
Ɗaya daga cikin abin da ya burge ni, ya janye maganan LGBTQ da suke nema su haddasa mana bala'i a duniya. Ba su bar arewa balle kudu ba, ba su bar gidanka balle gidana ba, ba su bar ƙaninka ko ƙanwata ba. Amma cikin hukuncin Allah ko yaya ya rage musu kaifi, sai dai in suka ɗiga maitan nasan su a gari yana daɗewa bai fita ba. Amma da addu'o'i da ƙarfin Allah, Allah ya taimake mu an janye wannan maganan transgender agenda, LGBTQ. Allah ya halicci me ya ce mace da namiji, wanda kai ka sani ni na sani, kuma sai ya kasance ya haɗa su zama don su auri junansu, don shashinsu ya taimaka ma shashi. Amma sai suka fito da wani abu wanda suke so su addabi duniya ba don komai ba saboda a saɓa ma mahalicci. To Allah ya fi su. Donald Trump. Me ya kamata ka kalla? Abubuwa mabambanta, ɗan uwana. Duk a cikin voice ɗina mai taken watan ɗaya, na tsumayi voice ɗin wani bawan Allah wanda ya fusata cikin fushi yake sanar ma da mutane a duniya cewa bai kamata a ce Sidra Aljafari yana yaudaran mutane, wai har yake kiran Aljafari wai someone who is manipulating people. Me yasa? Saboda ba a yi verifying ɗin shi ba. Ai shi a yi verifying ɗin shi kawai. Ɗan uwa, ba komai ba ne yasa kuke ɗaga hankalinku saboda maganan da ake gaya muku na DEX. Amma ku bi a hankali, kamannin ne yake ta tabbata. Kamar yadda ake jiran KYC na Pi, haka za a jira KYC na Sidra. Kamar yadda ake jiran open mainnet na Pi, haka za a jira shi kanshi Sidra. Mutane suna maganan DEX, amma kuma sai ya fito ɗazun a live stream ɗin da aka yi da shi na bidiyo, ka je ka biyi maganganun ka ji. Shin yaushe za a fara? Sai ya ce DEX ɗin is not yet done. Dole sai ya kasance waɗanda suka yi star.com na project idea su sun samu wannan verify ɗin, an tantance su, sannan sun cika ƙa'idojin da ba zai yiwu su tafi kuma su bar ƙura a baya ba. Shi yasa na faɗa maka cewa ka riƙe, ka yi haƙuri, ka kau da kunnenka akan gobe ne da jibi, za ka zauna lafiya. Malam Abubakar Sadiq, me yasa baka kwana biyu baka yi update akan Sidra ba? Sai in ta dariya. Saboda duk abin da zan zo in faɗa maka an faɗa ma. Amma maybe ni yanda zan zo da yanayin bayani na kuma ya sha bamban, shi yasa nake shiru. Domin Allah, shi yasa nake shiru. DEX sun gama shi. Me yasa to? Saboda wannan ecosystem ɗin da kake rainawa, wannan project idea da kake ganin shi ba komai ba, shi zai yi driving economic na duniya da za a ɗora shi akan QFC, Quantum Financial Center in Qatar, Qatar Financial Center da ake so a ɗora innovatively, da ake so a innovating duniya. Bai yiwu magaryar alkhairi ni da kai mu so ta kunna kanta yanzu. Gwanda ta kunna lokacin da aka kunna na kowa. Wannan shine gaskiya da bibiya. Saboda bari ka ji inda aka yi manipulating ɗin duniya, kuma sun san da haka suka yi manipulating. Amma maybe kai hankalinka ko kuma tunaninka bai kai wajen ba. Bari ka ji abin da ya faru a cikin lecture ta na watan ɗaya. Abu na farko, duniya ta ba da umarni mafi akasari, let's say a ce based on financial expert na World Bank da IMF, sun ba da umarnin fitar da CBDC, Central Bank Digital Currency. Ba zan manta ba, ina ga voice na baya na tabbatar da shi kanshi CBDC ɗin yaudara ne. In baka manta ba, har na ce maka in ya kasance Najeriya za ta ƙirƙira e-naira, sauran ƙasashe suna nan suna ƙirƙiran kuɗinsu. Ita America da ta ba da umarnin wannan abin, ita ina nata CBDC ɗin, Central Digital Currency? Sai nake maka nuni da Pi ne fa. Kuma har in Pi ya kasance zai zo on digital aspect of cryptocurrency based on payment, ya kasance medium of exchange da zai dinga mene juya kanshi ana amfani da shi. To America ba za ta yi CBDC ba. Na manta taken voice ɗin ne da na cewa ka je ka bincika shi ko ka nema ka ji. Donald Trump yana zuwa, sai nake cewa zai yi wahala in Donald Trump ya zo ya bar CBDC nan. Amma za su yi driving wasu wawaye daga cikinmu ne, ƙasashe daga cikinmu ne. Amma bari ku ji. Nan gaba za ku ji abin da zai faru kwatsam. Kawai sai ga sanarwar Donald Trump ya yi banning the creation of what? CBDC, Central Bank Digital Currency. Central Bank Digital Currency. Me ya faru haka aka yi banning? Saboda wancan abin. Sannan ba za a ƙara yadda without a regulation or license wasu su ce za su ƙara ƙirƙiran anything aspect of digital currency wannan ƙasa.
Sai nake gaya ma mutane, kun tuna na ce madalla da zuwa mene magaryar alkhairi. An raba blockchain ɗin duniya a guri ɗaya. Duka za a zo a yi joining ne, sai Ubangiji Ta'ala ya taimake mu sai ya kawo Sidra. Yanzu ta kasance tana tare da za ta tallafa maka da ni da Digital Arab. Haka ne? To yanzu da ba su ikirarin buɗe wannan Sidran ba, yanzu ne suke tunanin ina za su yi, it is too late for them saboda already sun yi joining Pi Network. To waɗanda aka yi musu, aka yi manipulating ɗin duniya, Allah ya haska musu suka gane, su suka fitar da nasu muka je siɗi. Shine muke tunani har za mu iya faɗan maganar masaran mu akai. No, kuskure ne, bai dace ba gaskiya. Na sani cewa dukkanin wanda ya sa rai za a bashi KYC ba a bashi ba. Akwai tashin hankali, gaskiya ne, akwai shi. Amma in na waiga na ga ba ni kaɗai ba ne, da yawa, sai in tabbatar da cewa ana bin abin cikin tafiyan hikima ne. Yanzu ka fahimta? Masana tattalin arzikin Najeriya sun ba mu Tinubu shawaran cewa ya yi ƙoƙari Najeriya ta mallaki Bitcoin saboda zai tallafa ma tattalin arzikinta. Za ka iya tunawa na ce da a ce gwamnonin Arewa suna da wayo tun a baya su investing a Bitcoin, iya kawai shi zai iya riƙewa su yi wasu ayyukoki. Yau gashi ana gaya musu same magana. Najeriya sun ba mu Tinubu shawara ya mallaki pieces of Bitcoin saboda it will help the Nigerian situation based on economic problem. Based on economic problem. Watan ɗaya wata marubuciya da ta tashi sai ta yi rubutu san ranta, ba don komai ba saboda haskawan da muka dinga yi ma mutanenmu su fahimta Pi da suke da shi yana da matuƙar daraja, saboda an ce ku yi daraja, Allah ya kawo masu ƙwari suka tsaya tsayin daka ba dare ba rana tukun magana suke akan GCV. Me wannan baiwar Allah ta ce ita kuma? Most of the Pi coin is in the hands of people in undeveloped countries. Mafi yawancin Pi Network ɗin da ake da shi yana hannun mutanen da ya kasance ƙasashensu ba su da ci gaba. Najeriya, Ghana, Cameroon, South Africa. Ka gane? Mun jibgi abin nan matuƙar jibga. Fyaɗen kaɗanya muka yi wa Pi ɗin. Sai da tashi ta ce and that too. Da kuma wasu saura. Those who have never even seen $1,000, $100,000. Waɗanda a rayuwarsu ba su taɓa ganin $100,000 ba fa. Waɗanda a rayuwarsu ba su taɓa ganin $100,000 ba in their lives. A rayuwar mun yarda abin da kika faɗa haka ne, ba mu taɓa ganin miliyan 100 da wani abu, gaskiya wallahi da gaske ne wannan maganan da kika faɗa. When the Pi coin price reached 314,159, to in kuma Pi ɗin ya kasance ya kai adadin wannan farashin na GCV, sai ta ce will they be able to manage this money? Kai, anya waɗannan mutanen ko za su iya ma kula da kuɗin sosai? Kun gane abin da muke ta kira, ya kamata mu sa natsuwar hankali da tunani. Ya kamata mu natsar da kanmu ba don komai ba saboda mu tafi cikin fikira. Ya kamata mu kalli yau da jiya da gobe me za ta zo ta haifar mana. Ya kamata a ce dukkanin wani abu da muke ginawa mu sa kishin cewa a Arewa za mu gina shi. Ya kamata a ce mun kalli adadin mutanen da ba su yi ba, mu da Allah ya sa muka yi. Ya kamata ya dukka in ka duba shi adadi za ka fahimci abin cikin daki by daki. Sai ta ce when these millions of dollars in it, har in ya kasance wannan millions of dollars ɗin, me ya kawo wannan magana? Saboda kamar wasa ne, ƙaramar magana za ta zama babba. Donald Trump sign executive order to ban central bank digital currency. CZ mai Binance me ya faɗa? Ya ce unpopular opinion, shawara ko hasashe ko kuma mene fahimta da ta kasance ba sananniya ba. All government should track all their spending on blockchain. Yana ba da shawara ya kamata a ce duka gwamnatin duniya sun koma harkan financial ɗinsu akan mene? Blockchain. Saboda blockchain ne kawai yake da mene? Unimitable public ledger. Kuma ya kasance ya tsaya tsayin daka dan a gani. Is called public spending for a reason. Ba wai kawai haka kawai suke ƙara zero ba su kwashe kaya. In ya koma kan blockchain, duk abin da aka yi zai ajiye recording and it can never be what? Deleted, erased. Waye ka ce za ka yi deleting? Ba zai yiwu ba. Ƙarfinka ya ƙwace ka. So Allah ya mana. Nan me ya faru? All president will be talking about how to adopt crypto soon, if not already. Still CZ ya faɗa. Mafi akasarin shugabannin duniya za su fara tunanin yadda za su yi adopting crypto in ma ba wasu daga cikinsu sun karɓa ba. President Trump hold calls today with El Salvador pro-Bitcoin President Nayib Bukele. Abinda shi wannan yaron ya yi, shugaban ƙasan ya daɗe yana so ya isar, sannan Allah ya taimake shi ya jibgi abin sosai. Ka je ka ga abin da suka samu a rubuce, riba da suka danno kai da ita riba boom. Akwai abin da ake kiran shi da EBS. EBS shine na baka labari na ce Central, sorry, Emergency Broadcasting Commission ko Emergency Broadcast Commissions. Duk abin da kake buƙata ka sani a hankali wannan abin Allah ya mana. Sai aka tashi aka ce me akwai ENDS. ENDS yana ɗaukan Emergency Action Notification Systems. Duk yana cikin abubuwan da za mu kalla. The Global Reset that changed everything. Boom. Global Reset ɗin da ake sa tunanin zai iya canza komai saboda yanayin tafiyar da kuɗi yake da barazana. Kuma Jasara Nasara Jasara is to set ignite a revolution like no other. Yana nan ya tsaya tsayin daka tukuru ta inda za a samu abin da ba sai an ce maka zo ka yi ba. Zai kasance ya yafa bashi, an goge, shine erase debt, abolishing income tax. Sun ta za a dinga ɗan samun abubuwa, dismantling the Federal Reserve, haka still and releasing suppressed technology over 30 plus 1 provision will demolish the corrupt system that enslave us and restore freedom to every corner of the world. Donald Trump ya zo ne ya tsaida yaƙoƙin da ake yi ta inda za ka kalla ta kowane irin gefe. Wane yaƙi ne? Yaƙin cin hanci da rashawa. So me ya faru? Provision will demolish the corrupt system that enslave us and restore freedom to every corner of the world. Dukkanin wani hali da ya kasance ana ciki. So abubuwa ga su nan mabambanta wanda yana da kyau mutanen mu su kalla da idon basira don su ƙara hakaitowa kuma su fahimta. Su fahimta sosai, amma an zo daidai gurin a watan ɗaya. Abin da muka faɗa ya zama daidai, muna roƙon Allah ta'ala. Sorry, na manta. Wannan rubutun da na fara karanta muku na ƙarshe yana da tsawon gaske kuma yana da labarai masu daɗi a ciki. Amma Allah ya bani iko gobe za mu ƙarasa. Abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah ya haɗa mu a ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe. Naku a kullum Abubakar Sadiq.